الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين. وبعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar dai kowane sati, a ci gaba da faɗakarwa akan abin da ya shahi kyautata tarbiyya da ƙoƙarin nisanta kanmu jama'an musulmi daga miyagun ɗabi'u da miyagun mu'amaloli waɗanda ke haifar ma al'umma ci baya da zama cikin ƙaƙanikayi. Satin da ya gabata an yi magana ne akan irin munana mu'amalar da mutum zai yi zuwa ga matarsa. Aka yi bayani akan irin nauyi da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ma miji na ƙoƙarin kyautata mu'amala, wanda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da kyau bisa ga tsarin shari'a, ku mu'amalance su da kyakkyawan mu'amala irin tsarin shari'ar musulunci. To yau cikin iyawar Allah za mu yi magana akan nukuda ta 32, wadda kuma ita wannan nukuda tana magana akan su'ul khuluq min ba'd zawjat, miyagun ɗabi'un waɗansu mata na rashin tarbiyya, rashin mu'amala mai kyau zuwa ga mazajensu. Wato in wancan mummunan mu'amala daga miji zuwa ga mace shi ya gabata a satin da ya gabata, yau kuma za a yi magana akan mummunan mu'amalan mata zuwa ga mazajensu. Duka waɗannan ko daga ina mummunan mu'amala ta hito wadda yake an gudanar da ita ba bisa tsarin da Allah ya tsara ba, ba bisa tausayawa ba, ba bisa karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan mu'amala mu'amala ce mai haifar da cikas ga zamantakewa al'umma, sannan a samu tarwaƙewa al'umma da kuma rashin albarka da rashin arziki ga kowace al'ummar da ta riƙe haka. Da yawa mataye a yau ba ruwansu da koyon yadda ya kamata su koyi zama da miji. An tsari ne a musulunci, akwai kyautata zamantakewa tsakanin miji da mata, wanda matar da ta jahilci irin waɗannan tsare-tsaren to za ta yi zamantakewa kullum tana ji cewa ita ma ƙila daidai ma take da shi, ko ma tana ganin cewa mijinta ba kowa ba ne, bai da wani daraja, bai da wani kadari, bai da wani mutunci da za ta mutunta shi, don ita tana ji a kanta cewa shi ba kowa ba ne, wato kawai dai zamne ɗaya take. Kowace irin magana tana iya gaya masa, kowane irin yanayi, kowane irin hali yana iya gudana tsakaninta da wannan miji. Da yawa zai kasance duk wasu haƙoƙa na cikakkar biyayya da cikakkar ɗa'a da mutuntawa da girmamawa da kuma kasancewa mai ladabi a gare shi, sai haka cewa wannan yi an watsar da shi. Don haka tana iya cin zarafi ne a kowane yanayi, tana iya yi mai ƙarya, tana iya ƙin bin umarni ne. Manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya girmama miji akan matarsa, ya mutunta miji akan matarsa, ya ba da darajar miji akan mata. Amma da yawa matan ba su tsaya suka san wannan darajar da wannan mutuncin da wannan yanayi da Allah mai girma da ɗaukaka ya baiwa waɗanda an mazajensu a kansu ba. Manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi da yana bayani akan irin darajar da Allah mai girma da ɗaukaka ya baiwa mazaje a kansu, har yana cewa da zai umarni mace ta mutum ɗan adam ya yi sujada ga wani saboda girmamawa don mutuntawa, da mace zai ba umarni ta yi ma mijinta sujada saboda girman haƙƙin da Allah ya ɗora ma miji a kanta. To amma yau za ka ji irin abin da ke hitowa na tsegungunma, na ƙage, na ƙarya, na ɓata suna, na tona asirrai, na watsa dumumuwa, na duk abubuwa da suka shahi mazaje, sai dai a ce Allah ya sauwaƙa. To irin masu irin wannan halaye.
Tsegungumma da tsara ƙarya a kai gidaje ko a gaya ma abokai ko a gaya ma makwabta. Baka za ka iske wata mata ba ta da wani asirin da a tsakaninta da mijinta, balle na ruhin asiri. Ko menene, tana da abokai waɗanda kuda hanjinta na hituwa waje da za su ƙidanya ko gaba nawa a cikin hanjin, domin ba ta iya ɓoye duk wani abu, wani abin da ya shahi sirri na mijinta. Kowane abu ne da abin da ya shahi ƙarya da gaskiya game da miji za ta ɗiba ta faɗi. Sannan in ta gamu tsakaninta da shi, sai ta gwada cewa ai ba tsoro, babu kunya a tsakaninta da shi ga duk abin da take so ta faɗi. Za ka iske irin yadda za ta tsaya tana gaya masa magana kamar dai ba mata da miji ba. Don haka malam ya ce, kasirun minan nisa'i la tuhsinu taba'ud li zawjiha. Da yawa daga cikin matan da ba su san yadda ake zamantakewa da miji ba. Don haka wala taqumu bi huquqi, sai ya zama ba a iya tsayawa a tsare haƙoƙansa da Allah mai girma da ɗaukaka ya tsara na kowane ɓangare na mu'amala. Bal taraha tusi'ul adab ma'ahu, za ka ga tana munana ladabi tsakaninta da shi. Za ta iya daga sautinta a kansa,